Yau Allah yawa ɗaya daga cikin du'at, Dr. Idris Abdulaziz, rasuwa a Bauchi. A wannan bawan Allah, abun shi akwai al'ajabi. Allah ya sakhara shi ya tsaya akan tauhidi. Allah, don wannan tauhidi, Allah ka mai rahama ka gafarta mishi. Amma kuma yana da kurakurai. Yana da kurakurai na iya da'awa da isar da manzanci da kuma zagi da suka mutanen da ba su suka gani ba. Abun alajabi shine malam da ya zo ya assasa sunna a nan da tauhidi, sai 'yan ɗariƙa suka je suka ɗauko malami daga Bauchi, aka assasa shi musamman don ya zo ya faɗa da karatu malam. Shin ya iya murƙushe karatu malam? To sai gashi kuma a Bauchi mu ba mu aika kowa ya rusa da'awarsu ba ko? Sai Allah da kanshi ya fitar a cikin tsakiyar Bauchi wanda ya zo ya tsaya kai tsaye ya nuna abin da suke yi duka kuskure ne. Ko ba haka ba? Saboda haka mun gode Allah, Allah ya wanke hawayenmu da shi. Saboda haka muna fata Allah ya gafarta mishi, Allah ya mishi rahama, sauran malamai su kuma Allah ya shiryar da su, su dawo kan hanya. Kuma ku bar komai ga Allah, ku bar komai ga Allah. Ina gaya ma mutane, za ka san ƙimar ka wurin Ubangiji, wurin wanda kake ɗaukar risalar Ubangiji daga hannun shi. Kun ga al'ummar nan tana da ƙima. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna wa tu'minuna billah. Sai Allah ya aiko mana Annabi Muhammad sallallahu dan yana son mu. Amma cikin al'umman nan wanda ya fanɗare bai son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yadda baki yake son shi, sai Allah ya kawo mishi shaidani irin shi ya ja shi su bi shi. Kun ga yanzu mu nan ina ɗauko ku ne daga bin mutane, ƙananan mutane, ina cewa ku zo ku bi mutanen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kanshi ne yace khairukum qarni thumma alladhina yalunakum thumma alladhina yalunahum, ko yace ku bi su. Ina ɗauko ku daga ƙananan mutane, ina ɗora ku kan mutanen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce me a bi su. To ya danganta daga yadda kake daraja ka wurin Ubangiji daga wanda kake bi. In daraja ka tana da girma wurin Ubangiji, Ubangiji na son ka da alheri, sai ya sa mafi alherin mutane su ne ke shiryar da kai. In kuma darajar ka ba ta da girma sosai wurin Ubangiji, sai ya sa ƙasa da su ke shiryar da kai. In kuma baka da kima wurin Ubangiji, sai ya saka lalatattu shaidannu suke kiranka. Saboda kai ka duba wa kake koyi da shi. Mu dai muna koyi da ahlul Madina. Ahlul Madina kuma wanda annabi ya tsarkake su, almadinatu kalkir tanfi khabathaha wa yansa'u. Kuma Malik shi ya dawwana ta bi ijma'il umma. Annabi ya ce yushakun nas an yadribuna akbad al-ibl la yalijuna alim a'lama min ahli Madina, alim ahli Madina. In kana bin shi to ka ga girman da Allah ya baka fahimtan ka bi khairun nas. Amma in kana bin wani da kansa, in kana bin Albani, to iyakan girman ka kenan wurin Ubangiji. In kana bin Bin Baz, iyakan girman ka kenan, iyakan girman ka. Ban ce baka da alheri ba, amma iyakan. Za a baku misali, malami ne da rawani ya shiga gidan karuwai, sai karuwa ta ce, "Kai, kai liman, nan ba wurinka ba ne." Ba wa'azi ya kamishi ba, amma wurin wa ya fito? Domin ya kaskantar da me. To haka lamarin yake, iyakan darajarka iyakan wanda Allah ke maka wa'azi da shi. Saboda haka muna fata Allah shirya da mu gaba ɗaya, Allah ya gafarta mana zunubanmu, Allah ya kyautata wannan da'awa, wannan mu dawo kan hanya, mu haɗa kanmu ala siratal mustaqim. Wa sallallahu ala nabiyina.